Ga ayoyin Alƙur'ani, muna jin maganar Allah, muna fahimta, muna karantawa, muna ganewa, malamai suna mana bayani, ana mana tafsiri. Ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana karantar da mu, ana koya mana, ana fassara mana. To sai Allah ya ce in dai muka yi riko da ayoyin Allah, littafin Allah, muka yi riko da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu, to babu yanda za a yi su yi nasarar fitar da mu daga addinin Musulunci. Ka gane aramma? Wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasuluhu. To yau sai 'Yan Tatsine suka zo suka cire wa fikum rasuluhu, suka cire mana wa fikum rasuluhu, wai iyakacin wa antum tutla alaikum ayatullahi ne, wai banda wa fikum rasuluhu. Ka gane aramma? Duk wanda ya ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Alqur'ani ya ƙaryata. Duk wanda ya ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Qur'ani ya ƙaryata. Allah ta'ala ya ce wa in tanaza'tum fi shay'in ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم وإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا.
To kaji aramma, Allah ta'ala ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ati'ullaha, ku yi biyayya sau da ƙafa ga Allah. Sai Allah ya ce me? Wa ati'ur rasula. An ce mu yi biyayya ga Allah sau da ƙafa saboda akwai maganar Allah da Allah ya saukar mana, ita ce me? Ita ce Qur'ani. Sannan aka ce mu yi biyayya sau da ƙafa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da maganganun da yayi da mu a cikin shari'a, su ne me? Ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya ce mana ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, atiullaha. Da manzon Allah bai da magana da yayi wacce za a yi masa biyayya akan wannan maganar, ana buƙatar a ce mana wa atiur rasula? Akwai buƙatar a ce mana wa atiur rasula? Sai mu ce Allah, to ai ar rasula shi bai ce komai ba, Allah kai kadai kai magana. Shi manzo Allah kawai Qur'ani ya kawo mana ya juya, bai yi mana wani ƙarin bayani ba. Maganarsa ba hujja ba ce, da maganarsa da maganar kowa a wajen mu duk ɗaya ne. Da haka Allah ba wata ma'ana ka ce mana wa ati'ur rasula. Wannan fa a kafircin waɗannan zindiƙai 'Yan Tatsi ne, a kafircin su na ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga sai Allah ya ce ati'ullaha, ya ko da suka yi imani, ku yi biyayya ga Allah. Sai Allah ya ce wa ati'ur rasula, ku yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda shi ma ya umarce ku kuma ya hana ku. Wa ulil amri minkum, ku yi biyayya ga shugabanni daga cikinku. Amma Allah rama, idan ka lura da aka zo maganar yin biyayya ga Allah, an ce ati'u, ko an ce mu yi biyayya ga Allah saboda Allah ya saukar mana maganarsa, ita ce littafinsa, daga alhamdulillahi rabbil alamin zuwa minal jinnati wan nasi. Haka ne arama? Sannan an ce mu yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu, hadisansa kenan. Nan ma sai aka ce ati'u wa ati'ur rasula. Amma da aka zo magana game da shugabanni sai aka ce me? Wa ulil amri. Ba a ce wa ati'u ulil amri ba. Me yasa a ramma?
Saboda su ba su da maganganu.
Saboda me?
Su ba su da maganganu.
Saboda su shugabanni za mu yi musu biyayya ne idan sun yi umarni da abin da bai saba wa Allah ba, bai saba wa manzon Allah ba. Da haka sai aka yi aqafinsu, sai suka zama ma'atufun ala Allah wa rasulihi. In suka yi umarni da abin da bai saba wa Allah da manzansa ba, to bi musu biyayya. Ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah, ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi cikakkiyar biyayya mai yanci, mai tsayuwa a kafafunta ga Allah, wato ga littafin Allah. Sannan ku yi cikakkiyar biyayya wacce ta tsayu a kafafunta ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba tare da wani sharaɗi ba. Duk abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce ku, ku yi masa biyayya sallallahu alaihi wasallama.
Amma shugabanni sai aka ce wa ulil amri minkum, ba a ce wa ati'u ba. Wato abinda shugabanni suka yi mana umarni da shi, sai mun auna da littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan bai ci karo da shari'a ba, bai saba wa Qur'ani ba, bai saba wa hadisan manzon Allah ba, sai mu musu biyayya. Amma in ya ci karo da Qur'ani da hadisi, sai mu ajiye musu. Shi yasa ba a ce wa ati'u ba. To sai Allah ya ce me? Wa in tanaza'tum fi shay'in. Sai Allah ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, idan aka samu ja'in ja a tsakaninku fi shay'in, a wani lamari na addini, idan kuka yi ja'in ja cikin wani lamari, fi shay'in nakiratun fi siyaqi ash-shart tufidu al-umum. Idan kuka yi saɓani a cikin wani abu ko menene, idan kuka yi saɓani a cikin wani abu ko menene, musamman abubuwan da suka shafi addini, sai Allah ya ce farudduhu Ilallahi, ku mayar da wannan abu zuwa ga Allah.
ila Allah.
Wato mu duba cikin littafin Allah. Mun yi saɓani, kai ka ce wajibi ne, ni na ce ba wajibi ba ne, ko kai ka ce haramun ne, ni na ce halal ne. Sai mu ce to farudduhu ilallahi, a zo a mayar zuwa ga Allah, mu ɗauko littafin Allah mu duba. Kawo mana hujjarka daga Qur'ani, kai ma kawo hujjarka daga Qur'ani. Ka fahimta haram ma? Farudduhu ilallahi war rasuli, ku mayar zuwa ga Allah, ku mayar zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Me mayarwa zuwa ga manzon Allah? Ilaihi, a mayar zuwa ga manzon Allah idan yana raye, a je a tambaye shi, a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna tambaya, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. Manzon Allah ya yi hukunci, shikenan. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah, ya bar duniya, ya mutu sallallahu alaihi wasallam, to menene mayarwa zuwa ga manzon Allah? Shine mayarwa zuwa ga ingantattun hadisansa sallallahu alaihi wasallama. Aran ka fahimta? Da haka kama yanda can Allah ya ce wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fiikum rasulu, nan ma Allah ta'ala ya ce wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli. Kai sai Allah ma ya ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in dai kun yi imani da Allah da ranar lahira, to in kuka yi saɓani, ku danka wannan saɓani zuwa ga littafin Allah, ku danka shi zuwa ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma a ramma, abun takaici, abun bakin ciki, wai yau mahaddacin Alqur'ani shi ake sawa yake ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abun mamaki, abun takaici, abun ciwon zuciya, abun bakin ciki, abun tashin hankali. Ana ɗiban ƴan uwanmu mahaddata Alƙur'ani, ana ɗiban ƴan uwanmu alarammomi, ana ɗiban ƴan uwanmu gardawa waɗanda suka tafiyar da rabin rayuwarsu a tsangayoyi wajen haddar Alƙur'ani da hidima ga littafin Allah. Yau ana ɗibansa, ana auna su a cikin wannan kafirci, ana sa su suna ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana sa su suna ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za mu ja baki mu shiru a ramma? Za mu bari a halakar da ƴan uwanmu alarammomi? Za mu bari a halakar da ƴan uwanmu mahaddata Alƙur'ani? A'a, ba za mu bari ba, har abada ba za mu bari ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kafirta waɗannan mutane. Duk wanda yake da aƙidar cewa wai a ƙaryata hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan arni ne, kafiri ne. Allah ya kafirta su. Mun karanta aya fala wa rabbika. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya kafirta su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin Abu Dawud da Tirmizi da Hakim Abu Abdullahi Naisaburi da Musnadil Imami Ahmad, Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya inganta shi, hadisin Al-Miqdam ibn Ma'di Yakrib ibn Ma'di Karib radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, kala yace kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace ala, manzo Allah yace ku saurara jama'a, inni utitul qur'ana wa misluhu ma'ahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace ku saurara jama'a, an bani Qur'ani, an bani kuma wani abu kwatankwacin Qur'ani. Me kwatankwacin Qur'ani? An bani wani abu shi ma wahayi ne. Yanda Qur'ani yake wahayi, haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, maganganun manzon Allah su ma wahayi ne. Domin Allah ta'ala ya ce wan najmi Wan najmi.
هوى.
والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى.
Yayi, Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa. Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya magana face wahayi ne daga Allah. In huwa
إن هو إلا وحي يوحى.
In huwa illa wahyu yuha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya magana da ratsin kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya faɗin abin da ya ga dama. In huwa, idan ka ji manzon Allah yayi magana, wahyun, wahayi ne Allah ya yi masa, yuha, wahayi ne ake masa. Da haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ma wahayi ne. Kaji ayar Qur'ani da ta dace da wannan hadisin na manzon Allah, inni utitul qur'ana, sai manzon Allah ya ce wa mislahu ma'ahu. Manzon Allah ya ce an bani Qur'ani, an bani wani abu kwatankwacin Qur'ani, ai shi ma wahayi ne. Hadisan manzon Allah su ma wahayi ne daga Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya karyata su ya karyata Alqur'ani, ya yi ridda daga addinin musulunci. Manzo Allah ya ce ala yushiku rajulun shaba'anu ala arikatihi yaqulu alaikum bi hadha alqur'ani fama wajadtum fihi halalan fa ahilluhu wama wajadtum fihi min haramin fa harrimuhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za a yi wasu mutane. Manzo Allah ya ba da labari za a yi yan kalakato, yan tatsina. Tuni manzo Allah ya ba da labarin cewa za a yi irin waɗannan mutane su masussuka. Wallahi manzo Allah ya ba da labarin za a yi ku. Manzo Allah ya ce an kusa a yi wasu mutane, kaga mutum ya ci ya ƙoshi, ya miƙe ƙafa, ya miƙe ƙafa, ya ci ya ƙoshi, ya miƙe ƙafa, ya ƙulu, yana cewa alaikum bi hadhal qur'ani. Kawai ya ci ya ƙoshi, wa yana cewa wai Qur'ani kaɗai shine littafin addinin musulunci. Fama wajadtum fihi halalan fa ahilluhu, abin da Qur'ani ya halatta shi kaɗai ne halal. Wa ma wajadtum fihi min haramin fa harrimuhu, abin da Qur'ani ya haramta shi kaɗai ne haramun. Sai manzo Allah ya ce wa inna ma harrama rasulullahi kama harrama Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to jama'a, bari ku ji abin da ya zo a hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta shi daidai yake da abin da Qur'ani ya ce haramun ne. Haramcin ɗaya ne. Yanda nan Qur'ani ya haramta, haka nan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka haramta. Wannan Yahaya Masussuka ɗin wanda yake koyar da wannan kafirci ya yi ɗamara, ya dage damtse, ya tashi tsaye, yana ƙoƙarin yaɗa wannan kafirci, yana ƙoƙarin yaɗa wannan zindiƙanci a cikin ƴan uwanmu mahaddata Alƙur'ani. Ina ba muna fahimta. Ka san na yi masa wata magana, shi wannan Yahaya Masussuka, na ce masa ya halatta matarka, Yahaya Masussuka, matarka da kake aure, ya halatta ka koma ka auro ƙanwar uwarta ko ƙanwar ubanta ka haɗa su kishi? Yahaya Masussuka, ya halatta ko bai halatta ba? Za ka iya ba da amsa? Za ka iya ba da amsa, zindiƙin Masussuka? Za ka iya ba mu amsa? Ya halatta ka koma gidan surukanka ka ce su aura maka ƙanwar uwar matarka ko ƙanwar ubanta? Ya halatta? Idan ka ce bai halatta ba, nuna mana inda Allah ya haramta a cikin Alƙur'ani. Babu a cikin Ƙur'ani, tun daga alhamdulillahi rabbil alamina zuwa minal jinnati wan nasi, babu inda Allah ya ce kada a haɗa mace da ƙanwar uwarta kishi. Ba inda Allah ya ce kada a haɗa su kishi. Ko akwai haram ma? Babu. To idan babu a cikin Ƙur'ani, Yahaya Masussuka, ya kamata ka koma wajen surukanka ka auro ƙanwar uwar matarka ko ƙanwar ubanta ka haɗa su kishi don mu gamsu cewa kai ɗan Ƙur'ani zalla ne. Idan ka kasa auro ƙanwar uwar matarka ko ƙanwar ubanta ka haɗa su kishi, idan ka kasa, to ka nuna wa al'umma ƙarya kake yi, kai ba ɗan Ƙur'ani zalla ba ne, kai ma kana aiki da hadisi. Ka nuna wa mutane kai ma kana aiki da hadisi, domin a hadisi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yujma'u bainal mar'ati wa ammatiha wala bainal mar'ati wa khalatiha, hadisin Abi Hurairah cikin Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba a haɗa mace kishi Da ƙanwar mahaifiyarta ko ƙanwar mahaifinta. Amma a Ƙur'ani babu inda Allah ya ce kada a haɗa su kishi. Ina ba muna fahimta. To kaga Yahaya Masussuka, asirinka ya tonu. Ƙarya kake yi da kake cewa mabiyanka Ƙur'ani zalla, ƙarya kake musu, ƙarya kake musu. A'a, ai ga abin da ya faru a Kaduna. A Kaduna watannin baya an samu wasu mahaddata Ƙur'ani da suka rungumi wannan da'awa ta Yahaya Masussuka, sun ɗauka da gaske yake yi. Yana cewa Ƙur'ani zalla, Ƙur'ani zalla, sai suka runguma, suka runguma, suka shiga, aka tafi da su, suka yadda cewa wai Ƙur'ani shi kaɗai ne littafin addini. Shikenan, ana nan sai suka duba suka ga ba inda Allah ya haramta a ci naman kare a cikin Ƙur'ani. Akwai inda Allah ya ce kada a ci naman kare? Akwai inda Allah ya ce hurrimat alaikumul kilabu? Akwai inda Allah ya ce hurrimat alaikumul kilabu a ramma? Babu inda Allah ya ce hurrimat alaikumul kilabu. Shikenan, ɗaliban Yahaya Masussuka a Kaduna sai suka nemo kare, suka yanka, suka haɗa, suka yi romo, suka ci, suka ko da biredi ne ko da menene, suka siyo biredi a shaguna, suka yi romo, suka ci naman kare. Aka zo aka yada a social media cewa ɗaliban Yahaya Masussuka sun yanka kare sun ci. Wai sai Yahaya Masussuka ya fito yana jawo aya: yasalunaka ma za uhilla lahum, qul uhilla lakum at-tayyibatu wa ma 'allamtum min al-jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakum Allah, fakulu mimma amsakna 'alaykum wadhkuru isma Allahi 'alayhi wattaqullaha. Sai Masussuka ya fito yana jan aya, wai wannan ayar, abinda ayar take nufi, an ce a yi farauta da kare, ai shi kare farauta aka ce a yi da shi, ai ba a ce a yanka ba. A'a, ba fa wannan suka tambaye ka ba. Abinda suka tambaye ka, ina Allah ya ce naman kare haramun ne? To a ƙarshe dai Yahaya Masussuka ya ce musu shi ya gano cikin Ƙur'ani cewa kare haramun ne, da haka yana kiransu zuwa ga aƙidar cewa cin naman kare haramun ne. Sai muka ce to yanzu Yahaya Masussuka, ka canja da'awarka daga sunan da ka bata na cewa Ƙur'ani zalla, ka canja mata suna, ka mai da ita Ƙur'ani Masussuka, ba Ƙur'ani zalla ba. Da Ƙur'ani zalla ne, da za ka rabu da su, su yi amfani da Ƙur'ani zalla yadda suka fahimta. Amma su yi fahimta, ka zo ka ce musu ba daidai ba ne, kai za ka gyara musu, kaga ya zama Ƙur'ani Masussuka kenan. Baka yadda su fahimci Ƙur'ani da hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, amma kana so su fahimci Ƙur'ani da taka fahimtar, da taka maganar. Ka ƙwace maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka hana su amfani da maganar manzon Allah wajen fahimtar Alƙur'ani, kana ƙoƙarin ƙaƙaba musu taka maganar, ka hana su fahimtar Ƙur'ani sai sun yi amfani da maganarka. To kaga ka nuna musu kai tataccen ɗan iska ne, kuma wallahi tallahi ka raina musu wayo ma gaba ɗaya. Ya mutum zai hana ka fahimtar Ƙur'ani da maganar manzon Allah, kuma ya zo ya ce wai ba za ka fahimci Ƙur'ani ba sai da tasa maganar? Kaga ya gama raina ma wayo kenan, ya gama raina ma wayo. Don haka sai muka fito muka ce ai waɗannan waɗanda suka yanka kare, suka yi romo, suka siyo biredi ɗin nan, waɗannan su ne ‘'yan Ƙur'ani zalla na gaskiya. Amma Yahaya Masussuka ɗan iskan gari ne kawai, ƙarya yake yi, ba ɗan Ƙur'ani zalla ba ne, yana aiki da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tunda dai bai auro ƙanwar uwar matarsa ya haɗa su kishi da matarsa ba, bai je ya koma ya auro ƙanwar ubanta ko yar ubanta ya haɗa su kishi ba, bai yanka kare ya ci ba, ina ba muna fahimta. To ƙarya yake yi, ba ɗan Ƙur'ani zalla ba ne, ɗan Ƙur'ani da hadisi ne, yana aiki da hadisan manzon Allah. Waɗanda suka yanka karen nan su ne ‘'yan Ƙur'ani zalla da gaske, amma shi wannan ɗan iskan gari ne, ɗan iskan gari ne. Kuma ni na rasa ya za a yi a samo mana shi wannan zindiki, mu zauna da shi a gaban duniya. Alarammomin nan da suke tunanin wai wannan zindikin yana faɗin wasu abubuwa na hujja, ka san aramma, ƴan uwan mu arammomi malam, ka san daga tsangaya sai tsangaya, duk inda mutum ya zo ya zauna ya ɗan yi ‘'yar kalankuwa ta zance, ɗan mai wa'azin turmi, inda ya iya surutu haka ya koya a wa'azin turmi, shikenan sai ga ƴan uwan mu arammomi sun rungume shi sun karɓa.
Sai kaga kawai suna gyaɗa kai haka. Ƴan uwan mu arammomi, abin tausayi, miskinai. Ka san daga ƙauye sai ƙauye, daga tsangaya sai tsangaya, ba wayewa ta addini, ba su yi karatun addini ba. Iyakacin haddar Ƙur'ani nan sai suka tsaya iya nan, aka tafi aka bar su. Shi yasa.